All across ocean and land.
Sa'id al-Maqburi an abihi an Abi Hurairah. Wannan shine lafazin hanyar hadisin inqita'ur ruhi anil jasadi, wato rai zai fita, zai rabu da jiki, illa iyaka kowace irin wannan rabuwa ce ta dindindin, wannan kuma rabuwa ce temporary. Saboda haka lokacin da rai ya fita daga jiki, in Allah ta'ala ya so sai ya riƙe shi, ba zai dawo ba. Daga nan shi kenan sai a ce mutum ya rasu. Sau nawa mutum zai kwanta bacci kuma zai tashi ba? Wannan ya sha faruwa kuma yana ta faruwa. Ce mutum gashi ya kwanta bacci amma daga nan ba a sake jin ɗuriyarsa ba. To da Allah ya ga dama sai ya riƙe ran. To sai Allah ta'ala ya dawo da mutum ransa. Kuma wannan rai a jikin ɗan adam yana motsi, yana kai komo. Ni'imar da take ciki shine ɗan adam zai yi ta aikin ibada da zai ƙara kusanta shi da Allah. Wato yana da sauran lokaci da Ubangiji ta'ala ya bashi da zai ci gaba da kazar-kazar da faɗi tashi wajen ya ga yayi aikin da zai samu lada ya ƙara kusanta shi da Allah. Kaga wannan ni'ima ce. Idan Allah ta'ala ya riƙe ran bai dawo masa da ita ba, kaga wannan ni'imar shikenan ta ya rasa ta kenan. In ya yi sakaci bai tsaya ya kyakkyawan guzuri ba, kaga shikenan kuma sai dai a yi ta nadama kuma ranar gobe kiyama, Allah ya kiyashe mu. Shi yasa a dawo masa da ran ya ƙara tashi, ya ji shi mai motsi, mai kazar-kazar, mai faɗi tashi, to ba ƙaramar ni'ima ba ce. Saboda haka bawa idan ya ga ya tashi daga bacci yake yi wa Allah godiya akan wannan ni'imar. Haka bacci da farkawa godiya ce, abin da ni'ima ce. Shi yasa farkon abin da bawa zai iya tashi shine yi wa Allah ta'ala godiya, ya yabe shi da sifofinsa da suka dace. Alhamdulillahi allazi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihi nushur, kuma zuwa gare shi ne makoma take. Wato a nan shine tabbatar da alba'th ba'da al-maut, bayan mutum ya mutu a sake tashinsa. Wannan shine zikiri na farko da mutum zai iya faɗa. In ba wannan ba kuma akwai hadisi da ya zo da shi. Ko wani hadisi na biyu, hadisi yana cikin Sahih Bukhari da Abu Dawud da Tirmizi da Ibn Majah da suraito hadisin. Akwai shi a cikin Musnad Imam Ahmad, hadisin Ubadah ibn Samit wanda aka ruwaito shi ta hanyar Junada ibn Abi Umayya. Junada ibn Abi Umayya an Ubada ibn Samit. Hadisi ne da yake magana akan wanda ya tashi cikin dare, domin cewa yake man ta'arra min al-layli faqala la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illa Allah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim, rabbi ighfir li. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa fa in qala dhalika ghufira lah, fa in da'a stujiba lah, fa in qama fatawadda'a thumma salla qubila salatu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a cikin wani hadisi ya ce man ta'arra min al-layli, wanda ya farka daga bacci da daddare, faƙala, sai ya zan kalmar farko da ya faɗa, wanda bayan tashinsa bai ce komai ba, kafin ya faɗi wata kalma sai ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim, rabbi ighfir li. Wannan lafazin ba shine na Bukhari ba, lafazin Ibn Majah ne da wasu. A lafazin Bukhari akwai abin da babu, akwai abin da yake a nan amma babu shi a lafazin Bukhari, akwai kuma taqdim da ta'khir. A lafazin Bukhari babu kalmar wala ilaha illallah ta biyu ɗin nan. Sannan kuma an gabatar da kalmar alhamdulillahi sannan subhanallah, sannan babu lafazin al-ali al-azim. Wannan a cikin Bukhari bai zo da wannan ba. Yadda yake la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, alhamdulillah wa subhanallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah. Haka yake a cikin Sahih Bukhari.
Kuma duk ruwayoyin Bukhari sun haɗu akan ƙaddamar da alhamdulillah sannan subhanallah. Amma na lafazin Ibn Majah ne, kuma ya zo a cikin wasu ruwayoyi har ila yau a hakan da ƙaddamar da kalmar subhanallah akan alhamdulillah, sannan da ƙarin wala ilaha illallah, wanda Ibn Hajar ya ce ya zo a cikin nuskar Karima, wata malamarsa, akwai a nuskar ta akwai la ilaha illallah ta biyu. Wannan dai shine abin da ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa idan mutum ya tashi daga bacci, kaga wanda yana nufin tsakar dare, idan mutum ya tashi, man ta'arra min al-layli, ya tashi cikin dare, yana tashi sai ya ce la ilaha illallah, yayi kalmar shahada ta ƙunshi tauhidi, ta Allah ta'ala da mai da al'amari zuwa gare shi gaba ɗaya, wacce ta ƙunshi tabbatar da bauta wa Allah shi kaɗai da kore ma dukkan wani abin bauta ba shi ba. La ilaha illallah, babu abin bauta da gaskiya illallah sai Allah shi kaɗai, wahdahu la sharika lah, ba shi da shi kaɗai ne, ba shi da abokin tarayya. Lahul mulku, milki gaba ɗaya, cikakken mulki, cikakken iko, cikakken sarauta wacce babu na ƙasa tattare da ita ko ta yaya, ta tabbata gare shi. Walahul hamdu, godiya da yabo, wato jami'ul mahamidi, duk abin da za a faɗa na kalmar yabo da godiya da girmamawa duk sun tabbata ga Allah shi kaɗai. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma shi mai iko ne akan duk abin da ya so, dukkan komai Allah ta'ala yana da iko akan sa. To ce subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah, wato ina tsarkake Allah tsarkakewa, iyakar tsarkakewa daga dukkan abin da yake tawaya ne ko aibi ne ko nakasa ne. Duk wani abin da yake ci baya ne, gajiyawa ne, aibi ne, gazawa ce, to ina tsarkake Allah daga wannan. Walhamdulillah, kuma godiya da yabo da kirari da girmamawa sun tabbata ga Allah shi kadai. Wala ilaha illallah, kuma babu wani abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai. Wallahu akbar, kuma shi ne Allah shi ne mafi girma. Wala haula, babu wata dabara da ɗan adam yake da ita ta ya samar wa kansa abin da zai amfane shi ko ya ije wa kansa abin da zai cutar da shi. Wala quwwa, ba shi da wani ƙarfi da yake da shi na tahsilil masalih li nafsihi ko daf'il mafasidi anha, ya tabbatarwa da kansa wata maslaha ko ya ije wa kansa wata cuta, illa billahi al-aliyyil azim, sai ta hanyar taimakon Allah wanda shine al-aliyyi, maɗaukaki, maɗaukaki ne da sifofinsa, maɗaukaki ne da zatinsa, maɗaukaki ne a ayyukansa, al-azim wanda yake mai girma ne. Rabbi ghfirli, sannan sai ce ya Allah ka gafarta mu, ko ya ce ya Allah ka gafarta mu, ko ya yi addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man qala zalika ghufira lahu, wanda ya faɗi haka za a gafarta masa. Fa in da'a, in yayi addu'a a daidai lokacin bayan ya faɗi wannan kalma ko wannan tasbihi, ya ɗaga hannu kuma ya roƙi Allah, ustujiba lahu, za a ansa masa. Kaga kenan wanda yana daga cikin lokutan da ake ansa addu'a, wato mutum ya tashi da daddare ya faɗi wannan kalma sannan ya yi addu'a, to wanda yana daga cikin lokacin da ake sa tsammanin Allah ta'ala zai anshi addu'ar bawa. Saboda haka ya ce wa in da'a, fa in da'a ustujiba lah, in ya addu'a za a ansa masa. Fa in kama fatawadda, in ya tashi kuma ya alwala, thumma salla, sannan ya yi sallah ta nafila, wato ya qiyamul layli daidai lokacin, raka'a 2, raka'a 4, raka'a 6, raka'a 8, iya abin da Allah ta'ala ya hore masa yayi, qubilat salatuhu, to za a anshi sallarsa. To wannan shi ma yana daga cikin abin da mutum zai faɗa in ya tashi daga bacci, musamman ma a cikin dare mutum ya farka yana niyyar zai yi qiyamul layli, to sai yayi wannan. To sannan na uku daga cikin abin da mutum zai faɗa lokacin da ya tashi daga bacci shine alhamdulillahi allazi afani fi jasadi wa radda alayya ruhi wa adhina li bi dhikrihi. Wannan ruwaya ko wannan hadisi an samo shi daga Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu. Asalin hadisin akwai shi a cikin Sahih Bukhari, sai dai babu ƙarshen wannan, babu wannan ƙarshen. Hadisin ya zo ta Sahih Bukhari ta hanyar Sa'id ibn Abi Sa'id al-Maqburi an Abi Hurairata radiyallahu ta'ala anhu, wanda Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ya ce idan ɗayan ku ya tashi daga shimfiɗarsa sannan ya dawo, To ya sa bakin izarinsa, wato gwadansa ko cikin gwadansa, ya share ko ya kaɓe, ya kakkaɓe gurin kwanciyarsa, domin bai san abin da ya maye gurbinsa ba bayan tashinsa. To bayan tashinsa ya dawo, bai san kuma menene ya zo ya zauna a wannan ko ya kwanta a daidai gurin ba. Sai ya sa bakin izarinsa ya abin nan, sai ya sha, sai ya goge, sai ya abin nan ya share. Sannan sai ya ce bismika rabbi wada'tu nafsi wa bika arfa'u, bismika rabbi wada'tu nafsi wa bika wada'tu janbi wa bika arfa'u, in amsakta nafsi farhamha wa in arsaltaha fahfazha bima tahfazu bihi ibadaka as-salihin. To bayan ya faɗi wannan, shikenan sai ya kwanta. Iya wannan shine abin da Imam Bukhari ya rawaito. To a ruwayar Ibn Ajlan, a ruwayar Ibn Ajlan, Muhammad ibn Ajlan, wanda Sufyan ibn Uyayna ya rawaito daga Muhammad ibn Ajlan, shi kuma daga Sa'id ibn Abi Sa'id al-Maqburi, shi kuma daga Abu Huraira, sai ya zo da wannan ƙari. Yana nan a cikin Sunan Tirmizi ya ruwaito shi, haka nan Nasa'i a cikin Sunanul Kubra, haka nan Ibn Sunni a cikin Amalul Yawm wal Laila, duk sun ruwaito shi. Amma kusan shi Ibn Ajlan shi kadai ne ya kadaita da wannan ƙarin. A ruwayar Bukhari babu alhamdulillahi alladhi afa, don shi ƙarshe yake cewa idan ya tashi daga bacci kuma sai ya ce alhamdulillahi alladhi afani wa idha stayqaza falyaqul alhamdulillahi alladhi afani. Wannan ƙarin ya zo a cikin ruwayar Muhammad ibn Ajlan ne an Sa'id ibn Abi Sa'id al-Maqburi an Abi Huraira. Amma ruwayar Sa'id ibn Abi Sa'id, abin nan, ruwayar da take cikin Sahih Bukhari babu wannan ƙarin. Shi yasa Ibn Hajar yake cewa wa zada Muhammad ibn Ajlan wa lam arahu li ghairihi. Wato Ibn Ajlan a ruwayarsa ya ƙara da wannan lafazin wanda ban gan shi a wajen wani ba. Ibn Ajlan hadisinsa hasan ne, hadisinsa hasan ne domin akwai 'yan maganganu a kansa, amma dai hadisinsa baya faɗuwa ƙasa da martabar hasan sai idan an sami ya saba ma wasu. Don haka wasu malamai suka hassana shi ta wannan ruwaya. Dan shi kansa Tirmizi da ya fitar da shi ya ce hadisi ne hasan, ya ce hadithu Abi Huraira hadisin hasan, hadisin Abu Huraira hadisi ne hasan. Don haka Sheikh Nasiruddin Albani a littafansa daban-daban ya hassana hadisin, daga ciki akwai Sahih Tirmizi, ya hassana ita wannan ruwayar. Wa illa fa a ruwayar Bukhari babu wannan ƙarin. Yana cewa alhamdulillahi alladhi afani fi jasadi wa radda alayya ruhi wa adhina li bi dhikrihi. Wato mutum ya tashi daga bacci sai ya ce yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah wanda ya bani lafiya fi jasadi, a gangan jikina, wa radda alayya ruhi, sannan ya dawo min da ruhina, wa adhina li bi dhikrihi, sannan ya mun izini da ambatansa. Wato wannan za ku ga shi ma yayi daidai da alhamdulillahi allazi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur, domin shi ma a cikinsa akwai warar da alayya ruhi. Kaga kenan ruhin da yana rabuwa da jikinsa kenan, tunda har kalmar radda ta dawo ta nuna kenan ruhin yana fita da rabu daga jikinsa, daga baya kuma da Allah ya so tashinsa daga bacci sai ya dawo masa da ruhinsa. Wannan ɗan ƙaramar ishara ce Ubangiji ta'ala yake nuna wa bayansa na cewa akwai tashi bayan mutuwa. Kamar yadda suka san idan sun yi bacci an cire ruhinsu kuma ana dawo musu da ita, to haka nan an ma cire ruhin gaba ɗaya akwai ranar da Allah zai dawo musu da ruhinsu. Shi yasa ake cewa ita kan shi kansa bacci wata ishara ce da take nuna wa bawa akwai wata rayuwa bayan wannan rayuwar da yake ciki. Domin duk abin da yake kunsa za ka ga yana kama da abin da zai zo nan gaba. Domin mutumin da ya kwanta bacci, bacci ya ɗauke shi, to yakan ji shi cikin wata rayuwa, wata duniyar kuma daban, saɓanin duniyar farke wacce ya saba rayuwa haka a cikinta. Zai yi mafarki ya gan shi a wasu gurare, ya gan shi ya yi tafiya, ya shiga wasu ƙasashe, ya shiga cikin wata al'umma da bai santa ba ma, ya gan shi yana cikin wato wani irin gwagwarmaya da wasu dodanni da wasu abubuwan ban tsoro, abubuwa dai da yawa zai ta gani lokacin da yake bacci, wanda a raye watakila a haka a raye abin da ba zai taɓa tunanin zai yiwu ba, amma a bacci sai ya gan shi a wata ƙasa kan wasu duwar wasu, ya gan shi wani guri ana tafka yaƙi da shi.
Duk wannan a bacci ana gani. Ya gan shi ya zama wani babban mutum, ya zama ko wani basarake ko wani mai mulki, ana girmama shi, ana masa fadanci, ko ya gan shi ya zama wani hamshakin mai kuɗi. Duk a mafarki zai iya ganin wannan. Saboda haka ya gan shi cikin wata ni'ima yana ta fantamawa, ko kuma ya gan shi bil'aks, ya gan shi cikin wani hali na wahala, ya shiga wani hali na ƙaƙanikayi, yana ta tunanin ya zai iya fita daga cikin wannan hali, ya haɗu da wasu suna ta gana masa azaba, wanda daga zarar ya farka kuma har ma zai ji daɗi, ya yi wa Allah godiya cewa mafarki yake. To kaga ashe ya nuna kenan jiki abin nan, wannan gangan jiki akwai wani lokaci da Allah ta'ala zai iya ni'imta ta, akwai lokacin da zai iya azabta ta. Wato akwai ni'ima, akwai azaba bayan an gama rayuwar duniya, to akwai wannan. To wannan shine alamu ne da Ubangiji ta'ala yake bawa bayansa. Kuma hakikanin bacci wani abu ne da har yanzu ɗan adam bai gane sirrin bacci ba har yanzu. Shi dai ya san akwai bacci, amma hakikanin sirrin bacci ya yake an kasa ganewa. Da shi kansa mafarki, yadda mafarki yake faruwa tare da mutum da irin abubuwan musulunci ya zo ya gaggaya mana wasu abubuwan da in ba ta hanyar gaibi ba ba za mu sani ba. Musulunci ya gaya mana da cewa idan mutum yana bacci ana cire masa ruhinsa, ruhinsa na tashi. Tashin nan da zai yi yawo, ruhin nasa zai iya haɗuwa da mala'iku a wannan gurin, ya iya ganin wasu abubuwa ko ya ji wasu abubuwa daga wajen mala'iku, wanda shine asalin abin da zai faru ga mutum na mafarki ya zama gaskiya, ko kuma ya haɗu da shaidanu wanda za su gaya masa ƙarya ko su yi ta wuju-wuju da shi. To a cikin wannan lokaci kuma zai iya samun kansa cikin wani hali mara daɗi. To shine wanda ake cewa wannan mafarkin da yake daga shaidanu. Sannan kuma akwai abin da yake ran mutum ne wanda ya sa a ransa, abu ne mutum ya sa a ransa na gurace-gurace, shi ma wanda zai iya tasiri a zuciyarsa, da ƙarshe ya riƙa mafarkinsa. To duk musulunci mu ya gaya mana wannan. Saɓanin abin da za a faɗa ba ta hanyar wahayi ba. Duk abin da za a faɗa ba ta hanyar wahayi ba akan wannan sai dai ya zama kame-kame ne. Amma musulunci shine zai iya baka wani labari game da bacci da yadda yake. Ana cewa wasu abubuwa guda biyu ba wanda ya san farkon sanda za su faru, sai dai in sun faru ba, amma ba zai ce maka ga farkon su ba. Wato na farko bacci, bayan da zai iya ce maka ga daidai mintin da bacci ya ɗauke shi ba, zai iya cewa da ya kwanta lokaci kaza, amma daidai lokacin da bacci ya ɗauke shi ba zai iya sani ba. Sannan abu na biyu shine rushewar al'umma. Rushewar al'umma ba a sanin sanda al'umma za ta fara rushewa. Wata al'umma da ta kawwanu ta kafu, sai abu ya yi nisa sai a iya gane cewa an shiga cikin wani yanayi na rushewa, na yin ƙasa. Amma farkon sanda abin ya fara ba kowa ne zai iya ankara ba. To shine ne yake cewa idan mutum ya tashi daga bacci ya ce alhamdulillahi lazi afani fi jasadi, na gode Allah da ya bani lafiya a jikina, wa radda alayya ruhi, ya dawo min da raina. Mutum Allah ta'ala ya ba mutum lafiya, ya ba shi ci da sha, ya ba shi zaman lafiya, ba ƙaramin ni'ima ba ce. Babu ni'imar da zai kwatanta ta da wannan ni'imar. Ni'ima dai ta duniya babu ni'imar da ta kai wannan. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa man asbaha mu'afan fi sirbihi, man asbaha aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi indahu qutu yawmihi faka'annama hizat lahu ad-dunya bihadhafiriha. Wanda duk ya tashi ya waye gari aminan fi nafsihi fi sirbihi, wato a karan kansa baya cikin fargaba, baya cikin tsoro, ba wani abu da yake masa barazana. Sannan mu'afan fi jasadihi, lafiya jikinsa lafiya, ba ya da wata rashin lafiya da ta addabe shi yake zuluminta. Sannan inda hukutu yaumihi, yana da abin da zai ci a ranar, ya ci ya koshi. Annabi ya ce fa ka'annama hizat lahu dunya bi azafiriha. To wannan kamar an tattaro masa duniya ne gaba ɗaya an danka mishi. To waɗannan abubuwa guda uku Wata ni'ima ta duniya da ta kai su. Mutum ya zama ya tashi ba tare da yana jin tsoron wani ba, baya jin wata barazana, ko yana jin tsoron ko wanda za a kawo masa hari, ko ana neman sa a kama shi, ko za a jikkita shi, ko wani abu da irin wannan. Shine aminan fi sirbihi, fi sirbihi fi nafsihi. Sannan mu'afan fi jasadihi, jikinsa lafiya, baya kuka da wasu manya-manyan cututtuka wanda yake tunanin makomarsa a dalilinsu, baya kuka da wannan. Sannan kuma ga abincin da zai ci a ranar, baya tunanin me zai ci ko me zai ba wa iyalansa, yana da abin da zai ci. To wannan babu shakka ya samu duk wata ni'imar da ɗan adam yake so samu. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu cewa tun farko da zarar mun tashi to mu yi wa Allah godiya. Alhamdulillahi allazi afani fi jasadi, na gode wa Allah da ya bani lafiya a jikina. Wa radda alayya ruhi, ya kuma dawo min da ruhi na. Sannan wa'azina li bi zikrihi, sannan ya hore min ambatansa, wato ya hore min har gashi ina ambatansa, ina gode masa. Domin da yawa daga cikin waɗanda suke rayuwa ire-irensa suna nan sun tashi ba da wannan ba. Wani ya tashi da kaɗe-kaɗe, wani ya tashi da ashariya, wani ya tashi da tsaki, wani ya tashi da fushi, amma shi ya tashi da ambatan Allah. To shi kanta wannan ni'ima ce da zai yi wa Allah ta'ala godiya a kanta. To sai abu na huɗu wanda shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shi lokacin da ya tashi daga bacci. Shi ma duk yana cikin azkar wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. Shine ya kawo mana hadisin Abdullahi dan Mas'ud, da hadisi ne sahihi, yana cikin Sahih Bukhari, hadisi ne tabbatacce a cikin Sahihul Bukhari da Sahihul Muslim. Shine hadisin Abdullahi dan Abbas lokacin da ya kwana a gidan khalarsa Maimuna, wato innarsa Maimuna, matar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma ya kwana a gidanta, sai ya kasance ya kwanta akan shimfiɗar da Annabi sallallahu alaihi wasallama da iyalinsa suke kwance, shi yana can gefe, su kuma suna gefe guda. To shine yake cewa sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tashi bayan dare ya raba tsaka, hatta idan tasafa al-layl qablahu bi qalil aw ba'dahu bi qalil. Bayan dare ya raba tsaka, ko dai ya raba tsaka da ɗan lokaci kaɗan, ko kafin rabawa tsakarsa da ɗan lokaci kaɗan, sai Annabi ya farka. Faja'ala yamsahu an-nawma an wajhi, Annabi ya riƙa goge fuskarsa saboda baccin da yake idansa, sai ya riƙa goge bacci daga fuskarsa da hannunsa. Sannan sai ya karanta ayoyi 10 na ƙarshe na Suratu Ali Imran, wanda su ne a nan ya kawo mana. A hadisin ba haka aka rubuto su ba. A hadisin cewa ya sun maƙara'a al-ayat al-ashr al-ayat al-khawatim min surati Ali Imran. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta ayoyi 10 na ƙarshe na Suratu Ali Imran. To ayoyi 10 na ƙarshe su ne wanda suka fara daga inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan, har zuwa ƙarshen sura, ya ayyuhal ladzina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. To shine yake cewa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta waɗannan ayoyi, thumma qama ila shannin mu'allaqatin fatawadda'a minha fa ahsana wudu'ahu. Sannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya je ya ɗauko, ya sauko da wata gora, wata salka da take rataye, sai ya alwala, ya kyautata alwalarsa. Thumma qama yusalli, sannan ya tashi yana sallah. Abdullahi dan Abbas ya ce fa qumtu fa sana'tu mithla ma sana'a, sai da tashi ni ma sai na yi irin yadda yayi. In ya ce irin yadda yayi, wato shine shi ma sai ya karanta waɗannan ayoyi, sannan shi ma ya alwala, ya kyautata alwalarsa. Annabi lokacin ya fara sallah ya ce thumma zahabtu fa qumtu ila janbihi, sai na je na tsaya a gefen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Fa wada'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadahu al-yumna ala ra'si wa akhadha bi udhni al-yumna yaftuluha. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dora hannunsa, don ya tsaya a daman Annabi, a hagun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dora hannunsa ya kama kunnensa yana murzawa. Fasal abin nan fa akhadhani faraddani ila janbihi al-yumna, ya dawo da ni ta baya.
Ya kamo ni ya dawo da ni ta baya, na dawo damansa. To shine sai ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi sallah, fa salla raka'ataini thumma raka'ataini thumma raka'ataini thumma raka'ataini thumma raka'ataini thumma raka'ataini. Wato ya sallaci raka'a biyu, sannan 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 raka'a biyu, raka'a 12. Wato raka'a biyu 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 sau shida, kaga raka'o'i 12. Sannan ya ce thumma autara, sannan sai wutiri, kaga in ka haɗa raka'a 13. Ce thumma ittaja'a, sannan sai ya ɗan kwanta. Sannan thumma ja'ahu al-mu'adhdhin, sai mai kiran sallah ya zo ya gaya masa cewa lokacin sallah yayi. Faqama fa salla raka'atayn khafifatayn, sannan sai ya tashi ya salla raka'a biyu waɗanda suke ba masu nauyi ba, wato ba masu tsawo ba. Wannan su ne raka'atayil fajri. Tunda asuba ta yi sai ya tashi ya raka'atayil fajri, thumma kharaja fa salla subha, sannan sai ya fita ya sallaci asuba. To wannan shine wato abin da Abdullahi dan Abbas ya gani Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi da daddare, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karanta waɗannan ayoyin, wanda yake nuna cewa ana iya karanta su lokacin da aka tashi daga bacci. Ayoyin kamar yadda za mu gani sun ƙunshi abubuwa da yawa, domin sun ƙunshi mai da al'amari ga Allah, sun ƙunshi maganar abin da Allah ta'ala ya yi wa muminai alkawari da shi na lada, da kuma abin da Allah ta'ala ya yi wa masu saba masa alkawari da shi na uquba. Saboda haka waɗannan ayoyin sun ƙunshi kwaɗaitarwa da tsoratarwa. Kwaɗaitarwa ga waɗanda suka yi aiki na ƙwarai ga sakamakonsu, da tsoratarwa ga masu mummunan aiki ga sakamakonsu. Ubangiji ta'ala yake cewa lalle a cikin halittar sama da ƙasa, a cikin inna fi ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Cikin saɓawar dare da rana akwai ayoyi ga masu hankali. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar, cikin halittar sammai da ƙasa da sassaɓawar dare da rana akwai ayoyi ga masu hankali. Shi allazina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan, waɗanda suke ambatan Allah qiyaman wa qu'udan, a tsaye ko a zaune. Wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi, kuma suke tintintini game da halittar sammai da ƙasa. Rabbana, suna cewa ya Ubangiji, ma khalaqta hadha batilan, baka yi wannan halitta haka kawai ba, ba tare da hikima ba, baka yi sama da ƙasa da abin da suka kunsa ba haka kawai ba wata hikima. Subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka a ce kayi wani aikin da babu hikima a ciki. Faqina azaban nar, don haka ka tsare mu daga azabar wuta. Rabbana innaka man tudkhilin nara faqad akhzaytahu, ya Ubangiji, lalle kai wanda duk ka shigar da wuta, ka shigar da shi wuta ranar gobe kiyama, to hakika ka tozarta shi. Babu kunyata a lahira kamar a ce mutum yana cikin yan wuta. Wa malil zalimin min ansar, kuma azzalimai kafirai waɗanda suka cutar da kawunan su da kafirci a nan duniya ba su da masu taimakon su a lahira. Saboda haka babu waɗanda za su cece su daga azabar Allah. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum, ya Ubangijinmu, lalle mu mun ji mai kira yana kira zuwa ga imani cewa ku yi imani da Ubangijinku, fa amanna, don haka mun yi imani. Rabbana faghfir lana dhunubana, to don haka ya Ubangiji ka gafarta mana zunubanmu, wa kaffir anna sayyi'atina, ka kankare mana laifuffukanmu, wa tawaffana ma al-abrar, kuma ka karɓi rayukanmu tare da mutanen ƙwarai. Wato suna tawassuli da imaninsu, kamar yadda ya halatta mutum ya yi tawassuli da aikinsa na ƙwarai, ka ya halatta ya yi tawassuli da imaninsa. Ce ya Ubangiji mun yi imani, mun ji mai kira yana kira zuwa ga Allah, mun yi imani, ya Ubangiji don haka ka gafarta mana zunubanmu, ka kankare mana laifuffukanmu, kuma ka karɓi rayukanmu tare da mutanen kirki. Wato ka karɓi rayukanmu muna kan tafarkin mutanen kirki ba tare da mun karci ƙarshe hanyar su ba. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamah. Ya Ubangiji ka ba mu abin da kai mana alkawari a bisa harsunan manzanninka, abin da ka turo manzanninka suka gaya mana cewa idan mun yi imani muka yi biyayya za ka samu aljanna. To ya Allah ka cika mana wannan alkawari. Wala tukhzina yawmal qiyamati, kada ka tozarta mu, ka kunyata mu ranar gobe kiyama. Kunyatawa kuwa shine abin da ya faɗa cewa in an sa mutum wuta ya shiga kunyar ranar kiyama. Innaka la tukhliful mi'ad, ya Ubangiji lalle kai baka saba alkawari.
Fastajaba lahum rabbuhum, sai ubangijin shi ya ansa musu. Anni la udhi'u amala amilin minkum min zakarin aw unsa, cewa ni bazan tozarta aikin mai aiki daga cikin ku bazan wato a tozarta wani aiki da wani mai aiki daga cikin ku zai yi ba, namiji ne ko mace, ba'dukum min ba'd, sashin ku daga sashi. Wato kowane ne daga cikin ku ya aiki, to aikin nan zai ga sakamakonsa, namiji ne ko mace, babu bambanci. Haka yake a addini.
All across ocean and